إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau muna cikin 9 kenan ga watan 9, wato watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma yau muna 19 ga watan 3, shekara ta 2024. To ya jama'a masu kallonmu, muna cikin wannan wata mai alfarma, watan da muke gabatar da ɗaya daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci, wato misalin shine azumtar watan Ramadan. To wannan wata mai albarka, kamar yadda muka ji cewa ginshiƙi ne daga cikin ginshiƙan addinin Islama. To kuma haka yana daga cikin manyan ibadu da bayin Allah suke samun kusaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wata ya ƙunshi falaloli masu ɗimbin yawa, ya ƙunshi ambatan wato misalin fifiko na lada akan ayyukan alkhairatai da bayi suke aikatawa a ciki, wanda ake faɗin cewa wato shi azumi sirri ne tsakanin bawa da Ubangijinsa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yauƙaƙa ladan, kamar yadda za mu zo mu ji a hadisin da za mu karanta a wannan wato misalin haɗuwanmu tare da ku insha Allahu ta'ala. Akwai hadisai da suka zo da ruwayoyi daban-daban wanda suke magana akan ɗaya daga cikin irin wannan falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mai azumi. Wannan falala da wannan fifiko hatta kai ga wasu sukan ɗan samu cewa rashin fahimta game da abin da ake nufi ko aka ambata a cikin wannan hadisi. Wato in gaya mana gundarin hadisin misali da Hausa, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga cikin irin falala da ɗaukaka da Allah yi wa mai azumi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, har ya ambaci cewa wato warin bakin mai azumi ya fi tsarkaka, ya fi ƙanshi a wajen Allah sama da ƙanshin almiski. To wannan hadisi ya zo a ruwayoyi da dama. To a wannan haɗuwa tare da mu insha Allahu ta'ala za mu taƙaita bayani akan hadisin da kuma ambatan wasu daga cikin ruwayoyin hadisin da kuma ambatan kaɗan daga cikin abin da malamai suka ambata game da ma'anar wannan hadisi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, irin matsayin da mai azumi yake da shi a wajen Allah, har ta kai ga warin bakinsa saboda nisantarsa ga shan ruwa, ga cin abinci, takan kai cewa musamman in aka kai yammaci bakin mai azumi yakan canja, har aka ba da umarnin ya dinga amfani da asuwaki da sauransu. To amma saboda matsayinsa a wajen Allah, aka ce wannan yanayi da ike samu a wajen Allah ya fi almiski ƙanshi, ya fi almiski tsarkaka da sauransu. To akwai hadisin duka dai Abu Huraira shine irwaito hadisin. Hadisin da Abu Huraira irwaito, Al-A'raj ya ruwaito daga Abu Huraira, Hamam ya ruwaito daga Abu Huraira, Ibn Salih As-Sam'ani ya ruwaito daga Abu Huraira. Ruwayoyin suna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina yake hannunsa, warin bakin mai azumi atyabu, shi yafi daɗi, Inda Allah, a wajen Allah, min rihil misk, daga ƙanshin almiski. Ƙarashin hadisin cewa inna ma ya da'u aw ya zaru shahawatahu wa ta'amahu min ajli, yana barin sha'awarsa, yana barin abincinsa saboda ni. Saboda haka as-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne zan yi sakamako akai. Ruwaya ta biyu ta zo da cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da sarkin da ran Muhammadu yake hannunsa, haƙiƙa warin bakin mai azumi atyabu, shi yafi tsarkaka, yafi daɗi, inda Allah, a wajen Allah, min rihil misk, daga ƙanshin almiski. A ruwaya ta uku shine ruwayar Abi Salih As-Sam'ani, shi kuma ya zo da sigar hadisin cewa hadisi ne kudusi, wato hadisi ne da Allah subhanahu wata'ala, ma'aikin Allah ya ruwaito shi daga wajensa subhanahu wata'ala. Hadisin yana cewa, duk da wato misalin tsawonsa saboda gudun lokaci, yana cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, kullu amal ibn adam, duk aikin ɗan adam, lahu, nasa ne, illa siyam, in banda azumi, fa innahu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne zan yi sakamako a kansa. Wasiyamu junnatun, haƙiƙa wato azumi garkuwa ne. Wa idza kana sawmi ahadikum, wa idza kana yawmu sawmi ahadikum, a ranar da ɗayan ku yake azumi, fala yarfuth, kada yi golonkoso, wala yaskhab, kada yi fushi, fushin da zai kai ya faɗa. Fa in sabahu ahadun, idan ɗaya ya zage shi, wani ya zage shi, au qatalahu, ko ya neme shi da faɗa, to falyaqul, sai ya ce, inni mru'un sa'imun, ni mutum ne mai azumi. Mahallar shahid, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, Allah ya ce na rantse da sarkin da ran Muhammadu yake hannunsa, la khulufu fami sa'im, warin bakin mai azumi, atyabu, shi yafi wato misalin da tsarkaka da daɗi, inda Allah, a wajen Allah, min rihil misk, wato misalin daga wato misalin ƙanshin almiski. To ya zo a ruwa da Imamuna Muslim suka fito da shi da Ibn Majah daga ruwayar A'mash, shi ma dai daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma ya faɗi abin da muka karanta a yanzu daga hadisin, amma wajen cewa warin bakin mai azumi sai zo da siga cewa wala khalufu fihi, wato warin bakinsa shi mai azumi, atyabu inda Allah, shi yafi wato misalin tsarkaka a wajen Allah daga wato misalin kanshin almiski. To wannan game da ruwayar hadisan kenan da muka ambata. To sai inda yake ɗaurewa wasu kai, kuma inda mahallar shahid ɗin hadisin yake, shine cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la khalufu ko la khulufu, da damma ko kuma wato misalin da fatha, fami sa'imi, bakin mai azumi, ko dai kai wa kha'un ɗin damma ko kai wa kha'un ɗin fatha. Amma abinda malamai suka ce shine kai wa ha'un ɗin damma shi ya fi rinjaya, shi ya fi inganta, kamar yadda malamai suka tabbatar. Hatta Qadi Iyad ma ya ambata, Imamuna Khattabi shi ma ya ambata, ya ce ka karanta shi da fataha wannan kuskure ne, ka ce la khalufu, a'a, la khulufu shine daidai. Qadi Iyad ya fassara mana me ake nufi da cewa khulufu fami sa'im ɗin nan. Shine Sheikh Malami Qadi Iyad ya ce shine abinda yake faruwa ga mai azumi saboda ƙin cin abinci da kuma ƙin shan abin sha a bakinsa, to sai ya sabbabar, musamman idan ya kai wani lokaci, sai wani wari ya dinga fitowa daga bakinsa saboda rashin kaiwa da kawowa na abinci wanda zai share wannan warin. To wannan warin shi ake ambato a hadisin cewa ya fi tsarkaka, ya fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala daga ƙanshin almiski. To Sai mu zo mu ji me malamai suka fassara wannan hadisai, ma'ana me malamai suka fassara wannan hadisi, wannan gundarin abin da yanzu muka faɗa cewa warin bakin mai azumi saboda rashin cin abinci ko rashin shan abin sha, matsayinsa a wajen Allah ya fi daɗi da wato da tsarkaka daga ƙanshin almiski. To malamai sun yi ittifaƙi akan cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka akan cewa ya daɗaɗa wani abu ko ya ƙazanta wani abu, domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ba mutum ba ne ba. Ɗan adam shi ke da irin wannan yanayi, ya ji wannan abu ya ce yana da daɗi, ya ji wannan abu ya ce bai da daɗi. Malamai sun yi ittifaƙi akan haka, Allah subhanahu wa ta'ala munazzahun an zalik. To amma tunda ya zo a hadisi, za a yi ƙoƙarin sanin me ma'anar abin da hakan yake nufi. To shine fa malamai suka wasa ma kansu wato misalin abin nan mai ake cewa, wato misalin suka wasa musu, suka wasa ma kawunan su ƙwaƙwalwa, aka ƙara ilimai, aka ƙara ƙoƙarin bayyana fassarar abin da ake nufi a haka. Saboda haka daga cikin waɗannan maganganu akwai maganganu kusan guda 11 akan ƙoƙarin fassara warin bakin mai azumi a wajen Allah shi ya fi tsarkaka da daɗi daga ƙanshin almiski. Magana ta farko, maganar Sheikh Almaziri, ya ce wannan nau'i ne na salon magana, wato aron magana aka aranta, tunda cewa a koda yaushe mun fi jingina kawunanmu ga kawunanmu abu ƙanshi, wato abin da yake mai daɗi, abin da yake mai kwantar da hankali. To shine sai aka ara a nan akan sha'anin azumi, akan cewa wato matsayin warin bakin mai azumi a wajen Allah tamkar kamar matsayin wato ƙanshin almiski ne, yadda muke ɗigimi da alfahari da shi a wajen daɗi da kuma samun kwanciyar hankali ko kuma samun kwanciyar rai. Saboda haka nan majaz ne kawai aka yi amfani da shi, ba wai ainihin abin da yake faruwa ne aka ambata ba. Ai ana nufin cewa yadda muke jin daɗin rihin almiski, ƙanshin almiski, to ainihin guda abin da yake gudana kuma daga bakin mai azumi kaga kishiyansa ne. To amma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yadda muke takama da rihin almiski, yadda muke alfahari da shi, muke jin daɗin shi, to a wajen Allah wannan warin bakin a wajen Allah ya fi almiskin da muke wato misalin takama da shi a wajensa subhanahu wa ta'ala. Wannan magana ta Almaziri kenan wato misalin akan wannan batu. Sai kuma wato misalin magana ta biyu kan cewa wato abinda ake nufi da warin bakin mai azumi ya fi tsarkakuwa da kuma ƙanshi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ai ma'ana irin matsayin da mai azumi yake da shi na kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala ya fi daɗi wato sama da yadda kowa yake son kusantar ƙanshin almiski na turare. Saboda haka mai azumi wannan warin bakin nashi da ake gani kamar wari ne, to matsayinsa a wajen Allah ba warin ba ne ba, a'a, kusacinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kusacin ɗaya daga cikinmu ga san jin ƙanshin almiski. Wato haka Allah yake kusanto da shi a gare shi sama da yadda mu muke kusantar ƙanshi tare da mu. Duk da cewa gashi abin da ake magana a kai akasi ne, to amma wannan abin yana da matsayi a wajen Allah subhanahu azza wa jal. Za ka iya ba da misali, walillahi al-mathalul a'la, akan cewa misali uwa aka ce ba ta ganin me, ba ta ganin ƙazantar ɗanta, ko wanda in wani ne ba zai iya misali yi ma ɗan da bai haifa ba misali irin ƙazantar da yaro yake fama da shi, A lokacin da kashinsa, fitsarinsa da wane ne da sauransu. Ita ko kaɗan ba ta ji, ita a wajenta abin alfahari ne, kuma tana ganin dutinta ne ta tsaftace shi, ta wanke shi da wane ne da sauransu. To Allah subhanahu azza wa jal, dan kawai kana azumi bakinka yana wannan warin, ba abin wato misalin ƙazanta ba ne ba, bal wannan yana ƙara kusantar da kai ga Allah subhanahu azza wa jal. Ma'ana ya yadda da abin da kake yi, saboda azumi kake yi shi sa bakin ki samu wannan al'amari. To ba zai baka hakan nan ba, zai baka tukuici ne. Sannan magana ta gaba, Imamu na Qadi Iyad shi ma ya faɗa cewa abinda ake nufi da warin bakin mai azumi ya fi tsarkakuwa da ƙanshi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine ma'ana zai ba shi sakamako ne a ranar alƙiyama, har sai ta kai wannan warin da ike ji a lokacin da ike azumi, Allah sai ya tsarkake shi, ya ƙansasa shi, ya koma yana ƙanshi sama da almiski. Kamar misalin da aka bayar na wanda ike jihadi, aka ce wanda ike jihadi domin ɗaukar kalmar Allah sai ya yi istishhad, ya yi shahada. To idan ya tashi ranar alƙiyama zai tashi da halin da yake ciki ne, ga inda aka soke shi yana zubar da jini. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce damun kadami, zai tashi jinin kamar jinin wanda wato misalin aka ji masa rauni a ranar abin a rayuwarsa ta duniya, amma rihin jinin ƙanshin almiski yake, ƙanshin almiski yake. Ya zo da jinin da aka kashe shi da shi a duniya, gashi nan kowa yana ganin jini ne, amma ƙanshinsa ƙanshin almiski ne. Mun gane? To haka mai azumi zai zo warin bakinsa saboda azumi, amma wannan warin Allah zai juyar da shi ya koma sama da ƙanshin almiski saboda yarda da Allah ta'ala yi da shi. To wannan abin da Qadi Iyad kenan ya ambata. Sannan wani malamin shi kuma yake faɗa abin da yake nufi da wannan hadisin shine cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka aikin mai azumi wanda ya sabbabar masa da warin baki. To ranar alƙiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai masa sakamakon da zai zama wannan warin ba shi za a ji ba, bal ƙanshin almiski ne wato misalin za a dinga ji, ko ma sama da haka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan fassara ta huɗu shine cewa wato abinda yake faruwa ga warin bakin mai azumi, wannan warin da yake faruwa a lokacin da yake azumi a duniya, za a tanada shi, za a tanaje shi akan abin da ike yadda ike ɗin nan, kamar yadda muka bada misalin jinin wanda ike yayi shahada. Amma ranar alkiyama idan ya tashi sai Allah ya juyar da wannan warin bakin nashi, warin yawun nan nashi, sai ya koma sama da almiskin da muka sani wato misalin a wajen ƙanshi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ma'ana wato misalin ta biyar suka ce a'a, abinda ake nufi da warin bakin mai azumi ya fi tsarkakuwa, ya fi daɗi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ai ma'ana ƙanshin almiski da muka sani abu ne mai daɗi, abu ne mai tsada, turare ne da kowa yake alfahari da shi. To ladan da za a bashi na wannan sababin warin bakin saboda azumi, to sai ya fi almiskin nan ƙanshi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ma'anonin suna da shigegeniya, suna da shigegeniya duk abin da malamai suke ta ƙoƙari wato misalin su ambata. To saboda haka suka ce kun san almiski abu ne da kowa yake alfahari da shi a wajen tarurruka, a wajen majalisai, a wajen iduka, a wajen da duk ake taruwa na jama'a. Kowa yana alfaharin ya fito yana mai kamshi, kowa yana alfaharin ya fito yana mai daɗin wato salin a sansana shi.
To mai azumi kuwa, saboda azumin da ike yi bakinsa ike wari, to albarkacin azumin dan Allah ike yi, Allah subhanahu wataala sai ya sa wannan halin da ya samu kansa, to sai ya fi almiskin nan da muke alfahari da shi, wanda muke so mu shiga taro da shi, mu shiga cikin al'umma da shi, inda kowa zai yaba mana, zai ji wato misali yana so ya kusanci tare da mu. Sannan kuma wato misalin ma'ana na gaba shine wato malamai suka ce a wannan ma'ana da muka bayar, wanda ya kama da cewa ya fi yawan lada, ya fi yawan karɓuwa sama da almiski a wajen mutane da suke shiga cikin jama'a, mutum ya zama yana kamshi. To Imamuna Annawawi ya fi ƙarfafa wannan magana. Imamuna Annawawi ya ƙarfafa wannan magana cewa shi a wajensa gaskiya a fassara shi bisa haka. Shine cewa ladan da za a bawa mutumin nan, sai an juya shi ya koma kamar almiski, almiskin da kowa yake alfahari da shi. Saboda haka ba abin kaskanci ne a wajen shi ba, ba abin kaskanci ne a wajen shi ba. Wani malamin kuma yake cewa a'a, fassaran abin da ake cewa la khalufu ko khulufu fami sa'imi ɗin nan, ai a wajen mala'iku ne, a wajen mala'iku ne. Su a wajensu wannan warin bakin mai azumin shi ya fi musu daɗi, ya fi musu wato misalin ƙanshi sama da almiski, sama da almiski. Me yasa? Saboda bawan Allah nan yana aikata babbar ibada ne da Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Sannan ya zo a ruwayar da Imamuna Muslim da Nasa'i wato misalin suka ruwaito cewa da wannan siga: atyabu inda Allahi yawmal qiyama, ya fi tsarkaka a wajen Allah a ranar alƙiyama. Sai aka keɓance cewa a ranar alƙiyama, ai ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai juyar da wannan warin ne a ranar alƙiyama ya zama ya fi almiski ƙanshi a wajensa, kamar yadda aka ba mu misali na jinin wanda ya shahada a fagen daga. Gashi nan jinin ne, amma kuma ƙanshinsa ƙanshin almiski. Sannan ya zo a hadisin da Jabir ya ruwaito, wa in kana cewa a wajensa aka ji bayanin, shine yake ba da bayani game da wato misalin a wannan matsayi. Ya ce al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an girmama su da abubuwa guda biyar. Sai ya ambata cewa daga cikin abu na biyu shine warin bakin masu azumi na al'ummansa a lokacin da suke kai yammaci, saboda nisantar cin abinci ko shan abin sha, sai ka ji bakunansu suna fitar da wato misalin wari misali, wanda wato ba kowa yake so ya ji shi ba misali. To wannan warin da lokacin da yake fita a wajen Allah subhanahu wataala shi ya fi tsarkaka, shi ya fi ƙanshi a wajen Allah subhanahu wataala. To sai Ibn Salah ya faɗa yake cewa malamai sun tafi akan cewa faɗin cewa ya fi tsarkaka, ya fi tsarki, ya fi karɓuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ai ma'anarsa shine yardarsa a wajen mai wannan aikin, yardarsa, yardar Allah ga mai wannan aikin, mai aikin azumi da ike yi har ta sa bakinsa ike wannan warin. To yardarsa ga wannan bawan Allah da kuma yabawar da abin da wannan bawan Allah ike yi, to shine ya fi karɓuwa, ya fi ƙanshi daga almiski a wajen Allah subhanahu azza wa jal. Wannan shine abin da wato misali malamai suka tafi akan wannan batu kenan. Ibn Abdussalah yana faɗin cewa wannan warin baki da ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa mai azumi ike fama da shi, ma'anarsa matsayi ne da ike samu a wajen Allah. Ma'ana azka inda Allah, ya fi tsarkakuwa a wajen Allah, wa aqrabu ila Allah, kuma ya fi kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa arfa'u indahu, kuma ya fi ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, min arrihil misk, daga ƙanshin almiski.
Saboda me aka ba mu wato misali da wannan almiski? Shine aka ba mu misalin cewa saboda duk wani mutum mai nutsuwa, mai abin nan, yana son ya zama yana ƙanshi, ba zai so ya zama yana wari ba. Kamar yadda muke takama da wato misalin turare a duk inda za mu shiga, a duk sanda za mu shiga cikin al'umma. To saboda haka mai azumi ya kwantar da hankalinsa, wannan abin ba abin muzantawa ba ne ba, matsayi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a duniya da kuma wato misalin ranar alƙiyama. Imamuna al-Baghawi shi ma ya yi wa wannan hadisi sharhi a cikin Sharh Sunna, yake cewa ma'anarsa shine yaban Allah akan mai azumi da kuma yarda da aikin da yake yi. Ranar alƙiyama wannan warin bakin Allah sai ya mai da shi sama da ƙanshin almiski, saboda yadda da Allah ya yi da irin aikin da yake yi. Sannan kuma wani malami shi kuma yake faɗa, yake cewa warin bakin mai azumin nan da manzon Allah sallam ya faɗa, wanda yake fama da shi a lokacin da yake azumi, afdalu inda Allahi min ar-ra'ihati tayyiba. Shi ya fi daɗi a wajen Allah subhanahu wataala sama da kowane ƙanshi wanda yake mai daɗi, mai daɗi da rai. Ma'ana Allah subhanahu wataala ba zai kunyata bawansa ba a ce saboda azumi bakin wari yake, a'a, Allah zai canja masa zuwa ƙanshin almiski ne. Shine hikimar. Sannan magana ta ƙarshe inda wato misalin za mu tsaya a kai shine mafiya yawancin malamai gabar da yamma daga malaman addinin musulunci sun yanke akan cewa abinda ake nufi da wannan jumla la khulufu famin sa'imi atyabu inda Allah min ar-rihil misk shine ibara ce akan cewa yarda ce ta Allah subhanahu wataala, da kuma cewa Allah yana karɓan aikin wannan mai azumin, da kuma cewa wato Allah ya tabbatar masa da abin da ya tanadar masa na daga mutuntawa da karimtawa. Saboda haka ranar alkiyama wannan warin bakin sai ya zame masa ƙanshin almiski ne. Kaga ba mai samun sa kenan sai mai azumi, ba mai samun wannan girma sai mai azumi. To wannan kaɗan kenan daga cikin bayanan da wato misalin malamai suka yi akan wannan hadisi, na wanda wasu sukan nemi ma inkarin hadisin, cewa ta ya za a yi a ce warin baki ya zama mafi wato misalin soyuwa ko kuma ƙanshi a wajen Allah ma subhanahu azza wa jal. To saboda haka mun takaita akan waɗannan bayanai kusan guda 11 da malamai wato misalin suka ambata. A taƙaice wannan abu yana nufin yarda na Allah subhanahu wa ta'ala da yabawa na Allah subhanahu wa ta'ala da karɓuwa na Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi wa bawansa da yake azumi, wanda har ya sabbaba masa da warin baki, wanda Allah zai musanya masa shi daga warin nan ya koma almiski, wanda kowa ya san almiski yadda yake a wajen kamshi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana azumin mukan mu, kuma wannan wato misalin falala da matsayi da Allah ya bawa mai azumi, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda wato warin bakunansu Allah zai musanya mana shi da ƙanshin almiski a ranar alƙiyama, kamar yadda ya yi wa wanda ya mutu wato misalin a shahada, cewa gashi ya zo jini na zuba a jikinsa, amma jinin jinin ne, amma ƙanshinsa ƙanshin almiski ne. Da haka mu ma muna roƙon Allah ta'ala ya tashe mu da warin baki na masu azumi, gashi warin wari ne amma kuma ƙanshinsa na almiski ne. Abinda muka yi daidai Allah ta'ala ka haɗa mu a ladan, abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya karɓa mana azumin mu baki ɗaya. Allah ka sa muna cikin waɗanda aka gafartawa, wanda aka yi wa rahama. Allah ka sa mu cikin waɗanda aka yanta wuyayen su baki ɗaya. Wannan yanayi kuma Allah ta'ala ya ƙara mana sauƙi, ya ɗauke mana wannan zafi, ya tabbatar mana da lumana da kuma sanyi wato misalin na rayuwa har zuwa ƙarewar Ramadanu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.